إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
To jama'a, barkanmu da sake dawowa daga wannan hutun rabin lokaci. A cikin waɗannan ayoyin idan muka duba za mu ga cewa Ubangiji ya ce ya bani Isra'il, ya buɗe da su, ya sake kiransu ya bani Isra'il. Wato a tsarin ma har ilimin zamani da ake cewa na wannan zamani, aka ce in kana son mutum ya daina abu ko kuma ya zamanto ya miƙe akan hanya, ce ka maimaita sunansa. Idan kamar wani ya yi fushi yana ta abin nan, in kana taɓa shi ka ce wane, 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 to zai daina wannan abun. To Ubangiji subhanahu wataala sai sake ma sake maimaitawa. Kaga da dai Ubangiji subhanahu wataala zai yi amfani da lamiri, ba sai ya sake ce musu ya bani, to sai sake kiransu ya bani Isra'il ukuru ni'mati allati an'amtu alaikum. Ni'ima dai kuke buƙata ko duniyanci kuke buƙata, to ku tuna wannan. Banda wannan ma na fifita ku akan sauran mutane, wanda wannan fifitawar kafin zuwan Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zuwa, musulmi suna zuwa, to musulmi gaba ɗaya kuma sun shafe kowa, duk kowa kuma ƙasa yake. In banu Isra'ila sun bi shi suna da lada biyu, ladan bin wancan addinin Musa to yawwa da kuma wannan. Amma idan ba su bi ba, to su ne kuma mafi kaskanci da wulaƙanta. Saboda idan mutum yana ƙololuwar daraja kuma ya zamanto yi abin da bai kamata ba, sai ya zamanto shi ne mafi kaskanci da zai zamanto a cikin abubuwan da mazo. To kuma wannan ayar alakar ta da Ubangiji bayan ya gaya musu cewa ya ku bani Isra'ila, ku tuna na ɗaukaka ku, amma fa ku tuna a ranar alkiyama ba kuma jini ne da dangantaka zai amfani ba, babu wannan ceto, babu wani rai da za ta taimaka wa rai, saboda wannan ɗan ƙabilar mu ne. In a nan duniya kun yi mu ƙabilar mu ne kaza, mu ya mu ne, to a lahira yau la tamliku nafsun li nafsin shay'a ne, gaba ɗaya babu shafa'a, babu ceto, babu karɓar fansa, babu komai, kuma babu wanda zai taimake ku, mutum shi kaɗai zai tafi wannan lahira. Kuma wannan shine tsarin addinin mu, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma bai buga mana mafi girman misali da ya zo kan da yarsa ya buga mana, ya ce ya Fatima bintu Muhammad, ya ke Fatima yar, wato sai bai ce yata ba, sai ya ce yar Muhammad, dan ma kar wani ma ya samu shakka, a'a ke din da yar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to ki zo ki karɓi wannan abun, domin ba zan ki roki abin da kike so, duk abin da kike so, domin ba zan yi miki komai ba a ranar alkiyama. Wanda kuma alhamdulillah ta bi hanyoyin da ita ba ta buƙatar wannan, ta bi hanyar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗora ta, bata sauka a kai ba, ballantana ma mutum ya samu shakka akan waɗannan abubuwan. To amma mutum ya zamanto yana tuna wannan abun. To amma wannan shafa'ar a lahira ya ce ba ta yi amfani ba, misali banda wanda Allah ya yi wa izini ya shafa'a. Amma a duniya idan ka zo sallah, ai an maganar sallah aka ce ai a jam'i, idan mutum ya sallah a jam'i zai iya shiga cikin rububi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin cewa mala'iku da suke canji za a ce ai wane ya zo, amma shi ba manufarsa ba kenan, wataƙila shi ya zo ne dan ya miƙa wani CV ɗinsa, ya san darakta wane yana sallah a masallacin, ko malam wane, ko waɗansu abubuwan. Ce amma shi da wata manufa ya zo, ce humul qawm la yashqa bihim jalisu, ya je shi ma ya shiga wataƙila rububin. Amma mutum shi kaɗai a gida fa, to wannan ba shi da wannan tabbacin. Saboda haka shafa'ar tana amfani a duniya idan ya zamanto mutum ya shiga cikin bayin Allah salihai, amma shafa'a ba za ta yi mar amfani ba a lahira sai wanda Allah ya yi izinin a yi musu shafa'a.
Allah gafarta malam, to ga waɗannan ayoyi dai.
To alhamdulillah.
Mun ba mu fita daga shafin ba har zuwa yanzu dai.
To wannan shafi kamar yadda muka gani, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da yawa kuma ya yi hani da yawa. Sannan abin da malamai suke cewa shi addini gaba ɗaya ta'azimullah wa ta'azimu shar'ihi wa rahmatu khalqihi. Idan mutum ya fahimci abu uku ya gane addinin Allah. Addinin Allah shine kyautata alaƙa da Allah ta hanyar kyautata alaƙa da shari'arsa da kuma kyautata bayinsa. A wannan shafuka ayar da Allah ya rufe mana da ita, wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a wala yuqbalu shafa'atu wala yu'khazu minha adlu wala hum yunsarun. Allah ya kora abubuwa guda huɗu, wanda duk waɗannan abubuwa guda huɗu a duniya ake amfani da su. Idan ka ɗauko wannan shafi da muka kawo cewa wa aufu bi ahdi farhabuni wa iyaya farhabun, Wa aminu, umarni ne duka. Wa aqimu, wa atu, warka'u, wasta'inu, duk umarni ne Allah ta'ala bayar. Sannan ka ɗauko akwai hani, wala takunu, wala tashtaru, wala talbisu, duk waɗannan hani ne Allah ta'ala yi. To amfanin bin umarnin Allah da hannuwa da hanin Allah shine akwai ranar da za a haɗu da Allah. A wannan rana ne mutum zai ga amfanin yi na yi bari na bari, zai ga kuma rashin ko kuma abin da zai samu mutum idan ya ƙi bin umarnin Allah, ya ƙi hannuwa. Misali, Allah ya ce a ci alkawari, sai zama ba a cika ba. Ya ce a kiyaye shi, ba a kiyaye shi ba. Kar ku zama farkon masu kafircewa wannan saƙo. Kar ku musanya ayoyina da ɗan tamani kaɗan. Kada ku cakuɗa ƙarya da gaskiya. Ku tsayar da sallah, ku ba da zakka, ku yi ruku'u tare da masu ruku'u, ku nemi taimako da haƙuri da yin sallah. Sai Allah ta'ala ya gaya mana amfanin shine wattaqu yawman, ku kiyaye wata rana. Wannan rana da za ta zo, sai Allah ya ce la tujzi nafsun an nafsin shay'an, wata rai ba za ta tsina namu kowace rai wani abu ba. Ba wani zai tsina maka wani abu sai ka zo da imani da aiki na ƙwarai. Sannan na biyu, wala yuqbalu minha shafa'atu, irin ceton da za a nema ba ta hanyar da Allah ya ce ba. Tunda ka gaya mana cewa za a yi ceto ranar alkiyama, wannan aya tana da cikin ayoyi da suke nuna akwai ashafa'a manfiya, akwai ashafa'a musbata. Akwai ceton da Allah ya kore, akwai wanda Allah ya tabbatar. Sharaɗin ceton da Allah ya tabbatar a ranar alkiyama shine wanda ya zama na farko ridahu anil shafi, ridahu anil mashfu, iznuhu ta'ala. Wato ceton da Allah iya da za yi ranar alkiyama shine wanda ya cika sharaɗi uku. Na farko, Allah ya yadda da wanda zai yi ceton. Kenan duk wanda ba a yadda da shi ba, ba zai yi ceto ba, za a ba shi dama ba. Sannan ya yadda da wanda za a ceton. To duk wanda Allah bai yadda ya shiga ba, ba za a sa shi da ƙarfi ba. Sannan na uku, sai an nemi izinin Allah tukunna ya ba da izinin a yi. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya zo ranar alkiyama, ai ba da ceto zai fara ba. Zai tafi yana yaban Allah ne, yana yaban Allah har je faɗi ya sujjada. Sai Allah ce irfa ra'asaka wasal tu'ta washfa tushaffa. Sannan kuma sai a fara lissafin yadda za a yi ceto. To sai Allah ta'ala ce duk wanda ya nemi ceto ba a wajen Allah ba, qul lillahi shafa'atu jami'a, domin ceton gaba ɗaya na Allah ne. So in ba a nemi ceto a wajen Allah ba, ba za a samu ba. Da haka duk wanda za a ceta, da wanda zai ceto, da wanda za a yi ceta, sai Allah ya yarda da wanda. Ko kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda, man dhal ladzi yashfa'u indahu illa bi iznihi, sai da izinin Allah. La tanfa'u shafa'atu illa man azina lahu ar-rahmanu wa radiya lahu qawla. Sai Allah ya yarda tukunna sannan za a yi ceto. Da haka kenan shi yasa mai ceton da Annabi alaihi salatu wassalam zai yi, da wanda annabawa za su yi, da wanda nagartattu za su yi, duka yana cikin ceton da Allah subhanahu ta'ala ya yarda da mai ceton, ya yarda da wanda za a ceta, kuma ya ba da izini. Wala yu'khazu minha adalu. Wato Allah ta'ala ya gaya mana a cikin suratul Ma'ida da kuma suratul Ali Imran cewa law anna lillazina kafaru ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu liyaftadu bihi min azabi yawmil qiyamati ma tuqbila minhu. Wato ka duba girman duniyan nan da abin da ta ƙunsa. Allah ta'ala ya ce da za a zo da mutum a ce masa tafi wuta, amma za a iya karɓan cetonka a fasa shigar da kai wuta in kana za ka ba da duniyan nan da kwatankwacinta. Allah ya ce da ya bayar don a fanse shi.
Ba dan ya rasa duniyar.
Ya rasa duniyar.
Ya ya rasa duniyar.
To kuma amma yanzu abin da ake rigima a kansa ɗin aka ƙi bin Allah, shi kuma aka kwatanta shi da abin da mutum ya samu a duniyan, a cikin duniyar ita kanta.
Gaba ɗayanta da ma kamacinta.
Wannan ana maganin duniyar ne gaba ɗayanta da abin da ke cikinta, mutum zai iya bayarwa don a hana shi shiga wuta. Amma abin da Allah ya nema daga mutum kuma ba wani abin a zo a gani ba ne. Yanzu misali, ka ɗauki rukunan musulunci biyar. Me a cikin rukunan musulunci biyar? Imani da Allah. Imani kamar jini ne, kamar tsoka ne, kamar jijiya, so yana tare da kai ko da yaushe.
Yana jikinka. Yarda ce, amincewa ne da aikatawa da kuma faɗa, yana ƙaruwa yana raguwa. To kaga bai da nauyin da zaka ce ai imani ya min nauyi, nauyinsa har ya sa na kasa motsi ko na kasa tafiya. Yarda ne da amincewa da gasgatawa da aikatawa da ƙudirewa da kuma faɗa. Su kenan, su ne imani. To me yake bin wannan? Ita ce sallah. Sallah ɗin nan sau nawa ake yin ta kullum? Sau biyar. In ka ɗauka muna da awa 24, muna da minti 1440 a kullum. Sallah ina ga ba za ta wuce awa ɗaya ban an haɗa azahar, la'asar, magariba, isha, asuba.
Har shirye-shiryenta.
Har shirye-shiryenta ba zai wuce awa ɗaya ba.
Da alwalanta da waye.
To kaga mutum sallah ba ta ɗaukan maka 1 over 10 na wuni ba. Da a ce sallah ta ɗauki awa 2, to sai mu ce ta zama 1 bisa 10 na wuni. To sai ya zama ba ta ɗauki awa ɗaya ma, ba za ta wuce awa ɗaya ba. Kaga kana da awa 23 wanda baka sallah a ciki. Sannan ka ɗauki awa ɗaya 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 ɗaya, ba za ka samu awa 24 ba sai an yi kwana 24. Sannan za ka samu awa 24 a kowace rana kana yin sallah awa awa awa. Kenan sai an yi kwana 24 sannan mutum ya sallah kwana ɗaya. Duk kwana 24 sallah kwana ɗaya.
Kaga kamar misali a wata dai kenan, a wata sau ɗaya.
A wata sau ɗaya. To kaga gaba ɗayan ka haɗa sallar kwana 12 ne a shekara. A cikin kwana 360 ka yi kwana 12 kana sallah. Duk ragowar kwanakin baka yi sallah a cikinsu ma, an kwashe iya na sallah. Sannan sai ka ɗauko azumi, ba shi yake bin sallah ba.
Sallah.
To sau nawa ake azumi? Kwana 30 ne a cikin kwana 360. A cikin kwana 360 ka yi kwana 30 kana azumi. Kwana 30 ɗin nan ko 29 bai kai 1 bisa 10 na shekara ba. In ma da za ka haɗa ne da sittan Shawwal, sai a ce 30 ga shida, 36 ya zama 1 bisa 3 na shekara.
1 bisa 10.
1 bisa 10 na shekara. Kaga 1 bisa 10 na shekara sai ma ka haɗa da nafila sannan ka samu 1 bisa 10 na shekara. Duk azumin da za ka yi in ba bakance ko kafara ko kaza ba, nafila ne. Na farillar dai gashi shine kuma rukuni. Duk musulunci ba abin da ya kai ƙarfin biyar ɗin nan. Amma jibi wani biyar ɗin. Sannan me yake bin wannan?
Sai hajji, sai hajji,
Sai hajji, sai zakka.
sai zakka.
Zakka wani ma sai ya gama musuluncin gabaki ɗaya ma bai yi zakkan ba, bai yi hajjin ba, wataƙila ma bai yi azumin ba.
Bai taɓa yin zakka ba.
Tunda azumin ya zama mutum baya da lafiya, yana ciyarwa ne a bakacin azumin. Kaga abin da ya rage dai a musuluncin sallah da imani, imani da sallah.
Sallah.
So kaga kuma zakka in ma za ka yi ta sau ɗaya za ka yi a shekara, mulkun kamil, nisabin kamil, haulun kamil. Nawa za ka fitar?
Kuma ɗan wani abu.
Ɗan abin da za a fitar kuma bai wuce 1 bisa 40 ba.
1 bisa 40.
Za ka ga zakka daga 1 bisa 40 sai 1 bisa 10 sai 1 bisa 20, kamar zakkar rani 1 bisa 20, zakkar damina 1 bisa 10. Kuma za ka ga kafin a ce an ɗau 1 bisa 10, yanzu misali an ce ausaki 60, ausaki 5, ko na ausaki na ɗaukan kwano 60, 60 sau 5 300. In ka kai 300 ka fitar da 1 bisa 10, kwano 30, kana da kwano 270. In kuɗi ne aka ɗauka za ka fitar da 1 bisa 40, sai misali kana da miliyan 2, sai aka ce za ka ba da 50,000. In ka ba da 50,000 a miliyan 2, to kana da 50,000 har guda 39.
Duk naka ne.
Duk naka ne. To wancan ɗan mai matsalarsa a ciki
In kuma na dabbobi ne, za ka ga shi lissafi ne na kawuna.
na kawuna,
Kuma sanda kake bayarwa sannan suke ƙara ƙaruwa ma.
sannan suke ƙara ƙaruwa.
Tana ƙarewa tana ƙara raguwa.
So kaga abin da Allah ya nemi mutum ya yi a duniya bai kai komai ba, amma kuma in ya ga wuta zai ga cewa da duniyan nan da abin da ke cikinta nasa ne, zai iya ba da ita don a tseratar da shi. Shi sa Allah ya ce wala yu'khazu minha adalu. Saboda duk abin da mutum ya san zai iya fanshi kansa a gaban Allah ranar alkiyama yayi. Ranar alkiyama ba wani abu da mutum da zai zo da shi zai masa amfani in ba imani da aiki na ƙwarai ba. Sannan ya ce wala hum yunsarun. Abin da ya rage maka dama, ko dai na farko wani rai ya tsaya wa wani, ko ka zo ka nemi alfarma, ko kuma ka ba da fansa, ko kuma wani ya taimake ka. Allah ya ce to duk hudun nan babu su. Abin da ya riƙe kawai mutum ya riƙe Allah, ya riƙe imani, ya riƙe aiki na ƙwarai. To kuma duk abin da waɗannan ayoyin suka yi kira a yi kenan, yi na yi, bari na bari. Malam ka mana magana akan khushu'i da arrahbatu Wattaqawa wal khushu. Malamai da yawa suka ce ita taƙawa dama wajen fassara ta ne mu muke tsoke, da yake harshen mu tsokakke ne, sai muke ca tsoro, kullum muke ca tsoro.
Eh, muke jin tsoro.
Amma su abin da suke ca, abin da yake shiga ƙarƙashin taƙawa fi'ilul awamir ne wa shinabin nawahi. A cikin fi'ilul awamir akwai targib, a cikin nahyu anil abin nan akwai tarhib. Ma'ana dai in ka yi kwaɗayi kake, in ka bari tsoro kake. To kuma ga baki ɗaya dama addinin an gina shi ne akan ƙauna ta Allah da kwaɗayin rahamarsa da tsoron azabarsa. Saboda haka sai ya zama shi khushu'i, kamar yadda ka gaya mana cewa aiki ne da yake shiga zuciya kuma yake tasiri akan gabbai, wanda zai sa ka samu nutsuwar zuci kuma ka samu nutsuwar gabbai. Shi yasa Ibnu Qayyim yake cewa wato sallar da ba khushu'i kamar gangar jiki ne da babu rai. Allah ya ce qad aflahal mu'minun allazina hum fi salatihim khashi'un. Yace to akwai khushu'i na gabbai, akwai kuma khushu'i na zuciya. Zuciyarka ta dawo cikin sallar, kakka bari kana masallaci zuciyarka ta gudu daga masallaci, ya zama ita ma tana cikin masallacin. Amma za ka ga mafi yawa muna cikin masallaci, amma zukatanmu da tunaninmu da lissafinmu, wani yana kasuwa, wani yana wani guri, wani yana kaza, yana kaza. Amma da wuya ka ga mutum ya iya jawo zuciyarsa ya shigo da ita cikin sallar. A lokacin da kake sallar, zuciyarka tana tare da kai, kana fahimta ko kana hankalta abin da kake yi. Wanda wannan shine wato sirrin kushu'i, kuma shi yake sa sallar wani ta fita wani. Shi yasa wani zai sallah sai ya samu 1 bisa 10, wani 20 bisa 10, wani 30, wani kaza, wani ma kuma ba zai samu komai ba, kuma a gashi yayi sallah din. Kaga wannan aya ta nuna mana cewa za a gamu da Allah. Don haka wanda suka yi mai kyau, suka bi aka ce su yi suka yi, za su ga amfanin haka. Wanda aka ce su bari suka bari, za su ga amfanin haka. Sannan wanda aka ce su yi suka ƙi, za su ga rashin yin hakan abin da zai jawo musu. Sannan wanda aka hana su suka ƙi hannuwa, su ma za su ga rashin hannuwar ga abin da ya jawo musu. Saboda mai wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'an. Shi yasa Allah ya ce yawaddul mujrimu law yaftadi min azabi yawmi izin bi banihi wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tu'wihi wa man fil ardi jami'an thumma yunji. La yajzi walidun an walidi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a. Saboda haka kowa ya firri mar'u min akhihi wa ummihi wa abi wa sahibatu, kowa ta kansa yake a ranar alkiyama. Saboda haka wannan ya nuna mana kenan cewa mu yi ƙoƙari mu kyautata alaƙar mu da Allah, mu rage saɓawa Allah, mu ƙara ƙoƙari wajen bin Allah. Wannan Ƙur'ani da Allah ya saukar, ya saukar da shi ne domin mu yi imani cewa maganar Allah ne. Ya saukar da shi ne domin mu je gaban malamai su koya mana yadda za mu karanta shi. A karatunsa akwai ibada. Ya saukar da shi domin mu fahimci ma'anarsa, kuma ya saukar da shi domin mu yi aiki da shi, kuma ya saukar da shi domin labaran da ke ciki su koya mana darasi. In an ga Allah ta'ala ya ba da labarin wani mutumin arziki kuma ya gaya mana ya samu kyakkyawan makoma, to so yake mu ma mu zama mutanen arziki don mu samu kyakkyawan makoma. In Allah ya ɗauko wani daga cikin bayinsa wanda ya bijire, aka faɗi bijirewar kuma aka faɗi abin da ya faru gare shi, to darasin da ke ciki shine mu ma kada mu bijire, kada mu mai da littafin Allah zama kamar labari muke karantawa wani, a'a kanmu muke karantawa. Yanzu lokacin da Dr. Abdulkadir Ismail ke karanta wannan ayoyi, wato ina bi ina aunawa da kaina, wani alkawari ne na ɗauka ban cika ba, menene kuma nake da rauni a cikin waɗannan abubuwan da muke karantawa, wanda in mun tashi daga wannan halka zan je ne ƙoƙari na ga ina nake da naƙasu in yi ƙoƙarin cikewa, kuma ina ne ya kamata in ƙara dagewa ko in ƙara godewa Allah a wasu gurare. Haka ya kamata Ƙur'ani ya zama lokacin da ake karanta maka shi, cewa ba wani kake karantawa ba, kanka kake karantawa, kuma kai ƙoƙari ka amfana. To nan za mu zo, man muka zo ƙarshen wannan shiri namu na Albayyinat. Muna fata kuma Allah ya amfanar da mu da abin da muke karantawa. A farko mu mu fara amfana, sannan masu saurare su amfana. Waɗannan manyan malamai Allah ya ƙara musu fatahi da buɗi, a ci gaba da fito mana da ma'anoni na Alƙur'ani yadda za mu yi amfani da shi ya zama hujjatun lana la hujjatan alaina. Wassalamu alaikum.
إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات إنه القرآن.